Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ƙannen Mijina, wanda marubuciya Nasiba Ai Uba ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Barkan mu da shigowa wannan wata mai alfarma, wato watan Ramadan. Allah Ubangiji ya sanya mu daga cikin bayinsa ‘yantattu. Allah Ubangiji ya amshi ibadunmu, ya sa mu ga farko da ƙarshensa. Amin. Dadi ne ya ji hayaniyar ta yawa, ya sauko yake tambayar me yake faruwa. Faruk ne ya bashi labarin abin da ya faru. Shiru yayi, ya ɗago ya kalli Jalila cikin ɓacin rai. "Jalila, me ya faru?" "Daddy, wanke-wanke na yi mata sai kicin ɗin ya jiƙe. Na manta ban goge ba." Nan ya rufe ta da faɗa sosai, ran Momi ya ɓaci, suka ɗunguma suka tafi asibitin. Sanda suka ƙarasa, Asadiq ya kifa kansa akan gadon da Safiya take, yana ta kuka. Su Daddy suka yi sallama suka shigo, kasa ɗagowa ya yi sai da Daddy ya yi magana sannan ya ɗago. "Haba Sadauki, sai ka ce ba namiji ba. Allahn da ya baka ai shi zai baka wani, ka yi haƙuri ka ji?" Daddy, Daddy, Safiya mutuwa za ta yi tunda muka zo bata farka ba." "Kar ka kuma faɗa, za ta tashi." Yaya Hannatu ce ta kira yayar Safiyan ta faɗa mata. Hankalinta ya tashi, ta yi wa Ummi waya ta sanar da ita. Sai yanzu Asadiq ya ɗago ya ga Jalila. Wani mugun kallo ya mata. Momi ma ta ƙarasa gaban gadon ta yi wa Safiya sannu. Asadiq ne ya shiga tunanin hukuncin da zai wa Jalila. Miƙewa ya yi ya zo gaban Jalila ya zuba mata ido ya ce, "Jalila, kin ga abin da kika ja min ko? Kin jawo na rasa baby na." Yana magana hawaye na ambaliya a idonsa. "Yaya, please ka yi haƙuri, wallahi ban san haka za ta faru ba. Ka yi haƙuri, I will never do it again, forgive me." Shigowar su Ummin Safiya ne da yayanta Almustapha ne ya katse masa maganar da suke da Jalila. Nan suka gaisa da su Momi suka tambayi ya mai jikin. Daman Daddy ya daɗe da tafiya. Gaban gadon suka ƙarasa, tana ta bacci ta rame lokaci ɗaya. "Sannu Safiya, Allah ya baki lafiya," cewar Dr. Almustapha yana ƙoƙarin duba ta. "Amin ya Allah dakta," cewar Asadiq. A hankali Safiya ta fara buɗe idonta, da sauri Asadiq ya ƙarasa gaban gadon. Duba-duba ta fara yi, can ta ji cikinta ya murɗa, a gigice ta fara magana, "Di, zan mutu, kira min Ummi na, wayyo Allah na." Ƙarasawa Ummi ta gaban gadon ta rungume ta. "Safiya, sannu kin ji, ga ni ummanki ce." "Ummi, mutuwa zan yi, ina baffa na da yayana?" "Baffa yana gaida ki, ga yayanki nan." Mai da dubanta ta yi ga yayan nata ta ce, "Yaya, ka yafe min, mutuwa zan yi." "Ya isa Safiya, wa ya ce za ki mutu?" Allurar barci ya mata. Aka samu ta yi bacci. Tashi su Ummi suka yi za su tafi, ta ce Amina ta zauna da ita su kwana. Asadiq ne ya kwantar da kai ya ce, "Ummi, ba sai ta kwana ba, zan kula da ita." "To shikenan Asadiq, an gode, Allah ya ƙara lafiya." Wani banzan kallon Momi ta yi masa, suka yi musu sallama suka tafi. Jalila ce take ta satar kallon Dr. Almustapha bayan tafiyarsu da kaɗan su Momi suka tafi su ma. Yaya Hannatu aka bari ta zauna da ita kafin Asadiq ya dawo. Gida ya koma ya ɗebo mata kaya, ya yo mata siyayya sanda ya koma. Sanda ya koma ta farka tana zaune, Yaya Hannatu ce take bata tea, ta ƙi sha. "Yauwa Asadiq, zo ka bata ko za ta sha, tun ɗazun nake ta fama da ita." Ƙarasawa ya gabanta ya zauna kusa da ita ya shiga rarrashinta. Ya ɗau tea ɗin ya fara bata, ɗagowa ta ta kalle shi ta ce, "Di, na ƙoshi, ba zan iya sha ba, ciki na ciwo yake." Yaya Hannatu ce ta yi musu sallama ta tafi. Zai raka ta, ta ce ya bar shi ya kula da Safiya. Ya yi mata godiya, da kansa ya shiga bata shayin ta sha, sai da ta shanye sannan ya bata kazar da ya siyo mata. Kaɗan ta ci a cikinta. Cikinta ta shafa ta ji ba tudun da ya yi, a hankali ta fara magana, "Di, me ya faru da cikina? Na ji kamar babu." "Sofi, ki yi haƙuri. Allah ne ya bamu ya kuma ƙaddara mana rashinsa." "Di, me kake nufi? Kana so ka ce min na rasa shi kenan?" Kuka ta sa mai, nan fa ya shiga aikin rarrashi. "Haba Sofi, ki yi shiru ki daina kuka. Da mun koma gida za mu kuma samun wani bebin, sai kin haifa min 'ya'ya 10." Dariya ta yi. Ta daɗa shigewa ƙirjinsa ya shiga rarrashinta, a haka bacci ya kuma ɗaukar ta. Ya gyara mata kwanciyarta ya zuba mata ido, a haka shi ma bacci ya ɗauke shi.
Washe gari da kansa ya mata wanka, ya shirya ta cikin doguwar riga mara nauyi, ya zuba mata ido. Ta ɗago ta kalle shi ta ce, "Di, kallon kuma na menene?" Sofi, ina son ki, ina ƙaunar ki, ki taimaka min duk rintsi kar ki guje ni, kar ki bar ni. Kar ka damu Di, insha Allahu ina tare da kai. Kwantar da ni kaji? A'a Sofi, ki bari ki yi breakfast kafin ki kwanta. Yanzu Faruk zai kawo abinci. Di, dan Allah in ya kawo sai ka ɗaga ni. To maman baby. Di, baby kuma ba mun rasa cikin ba, za mu samu wani ai. Yayar Rukayya ce ta turo ƙofar ta shigo da ƙaton cikinta da Suhaila da babanta. Hannu Sadiq ya bashi suka gaisa, ya masa ya mai jiki. Yayar Rukayya ma ƙarasawa ta gurin Safiyan ta yi mata sannu. Sadiq ne ya ce zai je ya dawo, ya musu sallama ya fita, shi da baban Suhaila. Suhaila ce ta kalli Safiya ta ce, "Anti Safiya, sannu, wai faɗuwa kika yi ko?" "Is, amma na ji sauƙi ai." Labari Safiya ta bawa yayarta Rukayya dalilin barinta. Shiru dalilin barinta. Shiru ta yi kana ta ce, "Safiya, me yake damun ƙannen mijinki ne?" "Ban sani ba anti, amma ba su da kirki." Faruk ne ya turo ƙofar ya shigo da fara'arsa ya ƙaraso. "Anti na, sannu da jiki. Yauwa Faruk, ya su momi?" "Suna gaishe ki." Ina amsawa Faruk. Ya gaida yayar Rukayyan ya ba su haƙuri akan abin da ya faru, suka ce ba komai, ya wuce. Suhaila tana taya Faruk surutu aka zuba wa Safiya abinci ta ci wanda Rukayya ta kawo. Kwanan ta 3 a asibiti aka sallame ta, kai tsaye gidansa aka wuce da ita. Da ƙyar Sadiq ya yarda. Sai shi kaɗai a gidan, yana kwance a falo daga shi sai vest sai gajeren wando. Ya rungume wata rigar Sofi idonsa a rufe, kawai sai ganin mace ya a kujera. Ta zuba masa ido. Jikinsa ne ya bashi kamar an shigo. A hankali ya buɗe idonsa da mamaki ya miƙe ya shige bedroom. Ya ɗauko jallabiya ya sa ya fito cikin faɗa ya fara magana, "Ke, wani irin hauka ne a kanki za ki shigo wa mutane gida kai tsaye?" Muwadda ce ta narke fuska ta ce, "Yaya, don Allah ka yi haƙuri, na yi sallama baka ji ba. Dama na zo duba Anti Safiya ne. Da kika zo duba Sofi sai aka ce ki shigo mana kai tsaye, ko kuwa baki tambayi inda Safiyan take ba kafin ki zo?" "Yaya, please ka yi haƙuri ka saurare ni. Dama da akwai maganar da nake so mu yi." A hargitse ya fara magana, "Muwadda, you better enter your sense. How dare you come to my home and talking rubbish to me? Please, I beg you in the name of God, leave me alone. Yaya Asadi, dan Allah ka saurare ni, ki fitar min a gida. Aure ko? Ki je, na ji zan aure ki, amma ki sani gangar jikina za ki aura. Na riga da na mallaka wa Sweet Sophie komai nawa." Za ta kuma magana ya dakatar da ita, da gudu ta fita kai tsaye gidan su Asad ta wuce, daman tare suka zo da mamanta. Tana zuwa ta faɗa jikinta ta shiga rera kuka. A kiɗime momi ta shiga tambayar ta, "'Yata, me ya same ki, ke da waye?" "Momi, Asadiq baya sona, daga gidansu nake, ya koro ni." Mamanta ce ta kalli momi da ɓacin rai a fuskarta ta ce, "Yaya Karima, ina ganin a haƙura da auren nan kawai." "Haba Aisha, kan wani dalili? Ai ba abin da zai hana auren Asadiq da Muwadda. Ni ita nake so." Farhana ce ta sa baki, "Wallahi anti Muwadda ke muke so. Kuma kar wata mace ta tsorata ki." "Ai momi, ya kamata yayi ki faɗa wa daɗi kawai ya san da maganar." Cewar Afifa tana ƙoƙarin miƙewa. Jalila kuwa shiru ta ita yanzu tunda ta yi wa Asadiq sanadin rasa cikin Safiya ta shiga damuwa. Gashi ta damu da yayan Safiya. Ko me hakan yake nufi? Faruk ne ya shigo falon ya gaida maman Muwadda. Muwadda ta ɗago ta kalle shi ta ce, "Faruk, ba magana ko?" "Afuwan Muwadda, ban kula da ke ba, ya kike?" "Lafiya ba lau ba." Miƙewa ya bata amsa da Allah ya kawo lau ɗin. Ya tafiyarsa. Faruk baya son Muwadda, nan dai su momi suka ci gaba da tattaunawa. Tun bayan fitar Muwadda Asadiq ya shirya ya fita zuwa gidan su Safiya ransa a ɓace. Yana zuwa ya mata waya, gashi a ƙofar gida. Lokacin Dr. Almustapha yana gidan. Shi ya fito ya shigo da shi, bayan sun gaisa ya gaida Ummi. Ya shiga ɗakin da Safiya take. Tana sanye cikin atamfa ja da green. Doguwar riga an mata kitso ƙananu. Ta bazo da jelar, ta yi kyau. Gashi ta yi murmur da ita. Ido ya zuba mata ya ƙarasa ya zauna gefen katifar da take zaune ya ce, "Sweet Sophie, kin ganki kuwa? Ke baki da damuwa ko? Di, me ya faru? Kai ma ai baka da damuwa, gashi nan ka yi kyau." "Eh, za ki iya cewa na yi kyau, amma baki ga yadda na rame ba. Sophie, ba na iya bacci, kin sabar min da yin komai tare da ke. Di, ai na kusa dawowa." Jan ta ya jikinsa ya shiga aika mata da saƙonni, gaba ɗaya ya gigice.
Hannunsa Safiya ta riƙe ta shiga girgiza masa kai alamar a'a. Sofi, ki bar ni mana. Na yi kewarki, na yi kewarki. Di, ka yi haƙuri. Ka ga ba a gida muke ba, kar fa wani ya shigo. Kan ya ba ta amsa an yi sallama a bakin ƙofar ɗakin. Shiru suka yi, ya sauri ya gyara mata rigarta. Ya daidaita nutsuwarsa ya matsa gefe, sannan Safiya ta ce a shigo. Najiba ce ɗauke da ƙaton tire an jera kuloli a kai ta kawo wa Asadiq. Ya Asadiq, ga abinci. Yauwa Najiba, kamar kin san yunwa nake ji. Kun ɗauke min mata ko? Yaya, ai ta kusa komawa tunda ta ji sauƙi, mu ma mun fi so ta koma. Mun fi so mu ma ta koma. Sa mutum aiki take yi. Ta faɗa tana dariya. A'a, ba dole ta sa ki aiki ba, ita da ba ta da lafiya, ki ci gaba da kula min da ita, zan biya ki. An gama oga. Gaba ɗayansu suka yi dariya ta fitar mai ta fita mai da duban sai ga Sofi ta matso ta buɗe kulolin. Tuwon semovita ne da miyar ɗanyar kuɓewa, ya ji naman kaji da man shanu. An ƙulla shi kamar ƙullin alala. Ta sa masa ƙulli biyu ta tura masa gabansa. Sofi, ni zan ci da kaina? Gaskiya ki bani da kanki. I. Di, wani lokacin ka fiye rikici. I, na ji. Nan ta dinga bashi da hannunta yana ta zuba santi sai da ya ci ƙulli uku ya kusa cinyewa Safiya ta sa masa a baki. Ya haɗa da hannunta ya ciza. ‘Yar ƙara ta ya sa hannunsa ya toshe mata baki da shagwaɓa ta ce, Di, cizo fa kai, cizo na fa kai, kuma Allah sai na rama. Dariya ya sa ya ce, to ki rama Ummi ta jiyo muna kokawa in ce mata haƙƙinki kike so. La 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 au. Bayan na taho kuma sharri ka koya. Nan dai suka sha hirarsu, daga ƙarshe ya mata sallama da zummar washe gari zai zo ya ɗau matarsa. Najiba ya kira ya bata siyayyar da ya yi mata. Kai tsaye gidansu ya wuce, lokacin su da sun tafi. Jalila tana ji ya shigo ta gudu, ya samu guri ya zauna ya gaida momin su. Ta haɗe rai ta ce, Asadik, daga ina kake? Momi, na je na duba jikin Safiya ne. Wato kai baka da wata magana sai ta Safiya ko? Ko me ka yi wa Muwaddan ɗazun? Momi, me zan mata? Wani abun ta ce na yi mata? Ban sani ba Asadik. To ka saurare ni ka ji da kyau. Ina so ka je ka samu daɗin ku kai masa zancen Muwadda kuma ka nuna masa kai ne kake so. Ka dai ji ni ko? Na ji momi. Yaushe za ta dawo matar taka? Gobe. Ba laifi, ka tashi ka je ka ci abinci. Na ƙoshi momi. Farhana ce ta fito ta samu guri ta zauna ta dubi yayan nata ta ce, yaya, Anti Muwadda ta ce wai ka kira ta. Wani mugun kallo ya mata ya tashi ya tafi, murmushi kawai momi ta yi. Yana komawa gida ya yi wanka ya hau gado ya ɗau wayarsa ya kira sofansa suka sha hira. Suna cikin hirar ta yi bacci, addu'a ya mata ya kashe wayar. Yana kashewa kiran Muwadda ya shigo. Tsaki yayi ya kashe wayar ya kwanta. Washe gari tun da safe aka kirawo mai ƙunshi ta zo ta yi wa Safiya. Ana cikin ƙunshin yaya Rukayya ta zo ta kawo wa Safiya magungunan gyaran jiki. Ummi ta yi ta mata nasiha mai ratsa jiki tare da nuna mata girman haƙuri kan Rukayya ta koma. Ta ce, Rukayya, in na kuma ganin ƙafarki a gidan nan in ba so kike ki haihu a hanya ba. Dariya suka yi gaba ɗayansu. Da magariba Asadik ya zo ya ɗau matarsa. Baffa ya yi musu nasiha sosai. Yayanta ya bata 20K ta tafi tana kuka. Asadik ne ya dube ta ya ce, ya ba amaryar Asadik, meye na kuka? Mu da za mu sami baby a daren nan. Shiru ta masa, haka suka ƙarasa yana ta rawar jiki. A ranar Asadik ya yi kwanan farin ciki don Sofi ta koma masa kamar amarya. Washe gari da kansa ya shiga kicin ya haɗa breakfast ya tashe ta. Suka yi wanka suka shirya cikin wata shadda sky blue iri ɗaya, sun yi kyau, suka sha hotuna. Suka koma falo suka yi break, da kamar ba zai fita ba. Dadi ya masa waya ya zo za su unguwa, haka ya fita. Ba dan ya so ba, ya kalli Safiya ya ce, sweet Sofi, ki kular min da kanki. To di, kai ma haka. Ya ja motarsa ya fita, bai jima da fita ba sai ga Afifa ta rako Muwadda. Kallonsa Safiya ta tsaya yi ta ce, sannunku, ku shigo mana. A'a, ba zama za mu yi ba. Yaya fa? Ya fita. Ya su momi? Afifa tana gaishe ki, ta nemi ki ya jiki. Ai mu yanzu tsoron shigowa muke kar mu je mu kuma zubar da ciki. Kan ta ba su amsa Sadiq ya shigo, Muwadda ce ta maida dubanta gare shi. Ta kalli kayan jikinsa ta kalli na Safiya. Kallon su yayi a wulaƙance ya daɗa tamke fuska ya ce, uban me ya kawo ku gidana? Am yaya, dama anti Muwadda na rako ta yi mana me? Sofi ce ta riƙo hannunsa ta ce, haba di, me yasa haka? Ya kamata ka saurare ta. Ki bar ta sweet Sofi, me take so in mata ne? Hannun matarsa ya ja suka shiga ɗaki suka bar sa a tsaye. Afifa ce ta dubi Muwadda ta ce, anti Muwadda, zo mu tafi. Kuma wallahi za ta sani, munafuka kawai.
Fita suka tafi gida. Safiya kuwa suna shiga ɗaki ta fuske hannunta daga na Asadiq ta ce, "Di, me tsakaninka da yarinyar nan? Yau sai ka faɗa min tsakaninku." Jikinsa ya ja ta ya ƙura wa kyakkyawar fuskar ta ido ya ce, "Sofi, ba na son ɓacin ranki. Farin cikinki shine nawa, shi yasa naki faɗa miki tsakanina da Muwadda." Di, ka faɗa min mana. Sofi, Muwadda ita ce yarinyar da Momi take so in aura. Di,